Sallallahu alaihi wasallam. Gaddafi Jiboy ke magana. Ya al'ummar musulmi, tunda Allah ya haɗa mu da gidadawan shugabanni. Ina amfanin zama a wannan rayuwa? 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 Waɗanda ba su san martabar Annabi ba, martabar kujerarsu kaɗai suka sani. Ba a taɓa Annabi su yi magana, ba a taɓa wani sahabi su yi magana. Ba su damu da musulunci ba, ba su damu da mutuncin manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Ina amfanin zama a wannan rayuwa? Ina amfanin zama a wannan rayuwa? Mutuncin kujerarsu kaɗai suka sani, martabar kujerarsu kaɗai suka sani. Idan kaga sun yi kicin kicin, to akan kujerarsu ne, akan kujerarsu. Ba su damu da ko uban waye a kashe ba, kuma ba su damu da al'ummar musulmi da sauransu ba. Ina amfanin zama a wannan rayuwa? Ina amfanin zama a wannan rayuwa? Don haka al'umma, yanzu wannan aikin namu ne, ko dai hukuma ta ɗauki mataki akan duk wanda ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu mu ɗauka da don wallahi ko a ina mutum yake sai mun kashe shi, kuma kowaye shi. Ina roƙon Allah ya rataye haƙƙin ɗaukar ran duk wanda ya ɓatanci ga Annabi a kaina, kuma ina roƙon Allah ya bani ikon ɗaukar ran nasa ko a ina yake, kuma ko da ya taɓa ko da bai tuba ba.